Yau Asabar 4 ga watan Maris ɗin shekarar 2023 ne aka gabatar da bikin ba da sandan mulki ga sabon Sarkin Dutse, Mai Martaba Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sunusi, wanda ya kasance sarki na 20 a daular sarakunan Fulani na ƙasar ta Dutse. Dubban mutane masu fatan alheri daga jihar Jigawa da ma sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya ne suka halarci taron, wanda aka gudanar a babban filin taro na Aminu Kano Triangle da ke cikin birnin Dutsen jihar Jigawa. Manyan mutane da jami'an gwamnati da manyan sarakunan ƙasar Hausa duk sun halarci taron. Daga cikin manyan muƙarraban gwamnati akwai zaɓaɓɓen mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ministan albarkatun ruwa wanda ya wakilci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da ƙaramin ministan ayyuka Ibrahim El Yakub, da tsohon shugaban rundunar soji ta ƙasa Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya, da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido, da sauran manyan ƙasa da dama. Daga cikin sarakunan da suka halarci taron akwai Mai Alfarma Sarkin Musulmai Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, da Mai Martaba Shehin Borno Shehu Abubakar El Kanemi, da Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado, da kuma Mai Martaba Sarkin Haɗeja, shugaban Majalisar Sarakunan Jihar Jigawa Alhaji Abubakar Maje, da sauran gwamman sarakunan ƙasar Hausa da na kudancin ƙasar nan. Mai girma gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Abubakar Badaru ne ya gabatar da sandan mulkin ga sabon Sarkin Dutsen, Mai Martaba Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sunusi, tare da dafawar sauran manyan 'yan majalisar Sarkin Dutse masu zaɓar sarki. Sabon sarkin na Dutse Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sunusi ya nuna jimaminsa na rasuwar mahaifinsa da kuma murnarsa ta gadar mahaifin nasa. Sannan ya gode wa waɗanda suka halarci taron, ya kuma yi alkawarin ɗorawa daga inda mahaifin nasa, wato marigayi Sarkin Dutse na 19 Alhaji Muhammad Nuhu Sunusi, wanda ya rasu ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2023 da muke ciki, ya tsaya. Shi ma gwamnan jihar Jigawa da ya yi jawabinsa cikin harshen Ingilishi ya buƙaci sabon sarkin da ya haɗa kai da sauran sarakuna da ma gwamnati domin samar da ci gaban al'umma tare da ɗorawa daga inda mahaifinsa ya tsaya. Bayan an kammala ba da sandan ne kuma hakiman masarautar ta Dutse suka dinga zuwa domin yi wa sabon sarkin mubaya'a, inda daga bisani kuma aka zarce da hawan daba wadda aka gudanar a filin taron na Aminu Kano Triangle a gaban dukkanin manyan baƙin da suka halarta. Taron ya ƙayatar sosai, inda aka yi ta kiɗe-kiɗe da bushe-bushe irin na sarautar gargajiya. Kuma ɗimbin al'umma mata da maza da suka halarci taron fuskokinsu suna cike da annashuwa yayin da suke kallon bikin mai ɗauke da kyawawan al'adun Hausa na gargajiya. Bayan an kammala hawan daban ne Mai Martaba Sarkin Dutse Alhaji Muhammad Hamim da tawagarsa suka zarce a kan dawaki zuwa fadarsa ta Garu. Jim kaɗan da isar Mai Martaba Sarkin fadar tasa ne muka sami damar zantawa da shi dangane da yadda zai bayyana wannan rana da ya gaji wannan mulki na masarautar Dutse.
To, Mai Martaba, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mai Martaba, gashi Allah Subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya amince ya nuna wannan rana mai ɗauke da tarihi ƙwarai da gaske. Mai Martaba, ya ake ji a wannan rana?
Wannan auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haƙiƙa yau rana ce ta farin ciki kuma da jimami. Har yanzu muna jimamin rashin mahaifinmu, Allah ya mai rahama. Sannan kuma rana ce da muka gaji gida, to shi ma rana ce ta farin ciki. Saboda haka abu biyu muke ji a zuciyarmu. Muna jin rashin daɗi, muna jin daɗi. To rana ce da ba abin da ba ma ji.
Mai Martaba, ƙasar Dutse babbar ƙasa ce a cikin tarihin masarautu, musamman ƙarƙashin daular Usmaniya. Mai Martaba, wani shiri aka yi domin a tunkari wannan masarauta?
Ai babu wani shiri. Marigayi duk ya riga ya gina duk abin da za a gina. Sai dai mu mu ɗora a kai kawai. Alhairan da ya kafa, Ci gaba da yi, mu ci gaba da yi wa jama'a adalci, saboda ba wani sabon abu ba ne. Ballantana mu ce sai mun je mun shirya. Abu ne yana nan dama, su ci gaba kawai za mu yi.
Al'umma da ke ƙarƙashin wannan ƙasa ta Dutse za su so su san shin mai martaba da wani yanayi na salo ya zo musu mulki, ko ku ci gaba za a ɗora kamar yadda aka saba?
Eh to, ɗan bambancin kaɗan ne. Za mu shigo da zamani. Amma duk sauran alhairai tunda shi wadda muka gada gwani ne. Duk wanda ya je jana'izarsa ko ya ji yadda ake maganarsa, an san cewa gwani muka gada. Saboda haka kawai abin da za mu iya ɗora a kai, za mu shigo da zamananci cikin wannan al'amari.
To, mai martaba, sako na ƙarshe ga al'umma.
Na farko muna yi wa jama'a fatan alheri, kuma mun gode da wannan goyon baya da suke nuna mana da ƙauna a gari. Muna yi musu godiya, sannan kuma a koyaushe muna yawan gaya wa jama'a a zauna lafiya, musamman yanzu da lokacin zaɓe ne. Kar a tsokani wanda kuke da bambancin ra'ayi. A zauna lafiya, a tsaya a zaɓi shugabanni na gari, kar a bi son rai ko son zuciya. Kuma a tashi a ci gaba da yi wa ƙasa addu'a, saboda ƙasar nan tana buƙatar addu'a. And su matasa a rage zaman banza, wadda suke zaman banza a rungumi kasuwanci ko wata sana'a. Shi wannan zai rage dabance-dabance da shaye-shaye. Saboda haka muna yi wa kowa fatan alheri, mun gode.
Mai martaba sarkin ya kuma yi fatan alheri ga Muhasa Rediyo da Talabijin kamar haka.
Alhamdulillah, ita wannan tasha taku ta Muhasa tana cikin tashoshi da mu 'yan Jigawa muke alfahari da ita, tunda tamu ce ta Jigawa. Shi ciyaman ɗin wannan gidan talabijin namu ne na nan, ɗan Jigawa ne, kuma ɗan gidan nan ne ma. Duk wanda ya san shi ya san ɗan nan gidan ne. Mun gaji juna mu da shi. Iyayenmu suna zumunci, kakanninmu na zumunci, to mu ma yanzu za mu ɗora a kai. So muna fatan kuma Allah ya sa ku buɗe wasu wurare daban-daban a sassa na talabijin ɗin. Mun muku fatan alheri, mun gode.
Wasu daga cikin iyalai da makusantan mai martaba Sarkin Dutse su ma sun bayyana farin cikinsu dangane da wannan rana kamar haka.
Shi mulki abu ne wanda yake tsakanin mutum da al'umma. Alhamdulillah, shawarar da zan ba wa mai martaba shine riƙon amana. Wato nauyi ne ya kama shi, daman tun can da yana kansa. Alhamdulillah, nauyi ne ya kama shi, riƙon amana, gaskiya da adalci shine abin da zai sa kai a ƙarshensa. Ina mishi fatan Allah ya riƙa masa, Allah ya shige masa gaba, Allah ya tallafa masa, Allah ya masa kuma jagoranci. Yawwa.
To, gaskiya yau dai ranar farin ciki ce saboda abu biyu. Na farko, shi sabon sarki a matsayin shi na ɗan uwa, aboki, kuma wanda an jima ana harkar zumunci tare, ya samu kuma ya gaji baban shi. So wannan abin farin ciki ne a gare mu na gashi zai ɗora daga kan ayyukan da baban shi ya tsaya. So marigayi Sarkin Dutse Nuhu Sanusi ya bar tarihi wanda ƙasar Dutse da ma ƙasar Arewa Hausa ba za ta taɓa mantawa da shi ba, yanda ya gabatar da harkar sarauta a matsayin sarki, shugaba ne, uba ne na kowa, kuma sarki mai wanda zai taimaka wajen gyara al'adun mutane da addininsu ne. So muna farin ciki yanda mutane suka zo daga ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Lokacin da marigayi sarki ya rasu Nuhu Sanusi, haka aka taru aka yi jana'iza, aka yi alhinin wannan rashi. So yau kuma ga mu mun taru domin mu taya ɗan shi Farin ciki na gadar baban shi.
Wani shawara za ka ba shi wannan sabon sarki tun da ya karɓi sandar girma yau?
To, babbar shawara da za mu bayar a nan shine a kan ya tsaya ya ga me mahaifin shi ya yi na wajen daɗaɗawa al'umma, wajen kawo ci gaba a masarautar Dutse da jihar Jigawa da arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Ya ɗora a kan wannan, kuma muna da tabbacin za a samu haka insha Allahu, har ma ya wuce abin da mahaifin shi ya yi. Saboda mahaifin shi ya mashi horaswa mai kyau a kan wannan harkoki na sarauta da harkar yi wa mutane hidima da harkar ci gaban ƙasa. So muna kyautata zaton zai ɗora a kan yadda baban shi ya yi da kuma har ma ya wuce haka insha Allah.
To, alhamdulillah, yau dai rana ce zan iya cewa ta musamman kala biyu. Muna ta'aziyar mai martaba ubanmu Sarkin Dutse, uban 'yan Najeriya, uban mutanen Dutse, uban mutanen Jigawa. Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, Allah sa ya huta. Muna kuma mai matuƙar farin ciki da taya murna wa shi sabon sarki Muhammadu Hamid Sunusi. Allah taya shi riƙo, Allah sa ya gaji mahaifin shi. Wannan kyakkyawan zato da ake mishi, Allah ya tabbatar da shi, Allah kuma ya ba shi ikon riƙe wannan masarauta mai ɗimbin albarka. Wannan shi ne babban.
Wani shawara za a ba shi a matsayin shi na sabon sarki tun da yanzu nauyi ya hau kansa?
Shawara da za a ba shi sai dai mu sake jaddada mashi, amma abu ne wanda ya taso a cikinsa: haƙuri, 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 adalci, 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 ƙoƙarin kuma fahimtar da talakawa da kuma haɗa kan jama'ar Jigawa. Haɗa kai shine da duka masarautu da suke Najeriya, particularly na Jigawa, ƙoƙarin yadda zai haɗa kai da duk masarautun a samu zaman lafiya a Jigawa, a samu ci gaba a Jigawa. Samun ci gaba a Jigawa shine samun ci gaban Dutse, masarautarmu, saboda nan take capital. Sai da haɗin kai za mu iya samun ci gaban da ya kamata. A kuma muna kyautata wannan abubuwa ne wanda mahaifin shi ya yi aka san shi. Shi sa ka ga yau akwai sarakai sama da sarakan yanka sun fi 30, kuma wanda shugabancin sarkin musulmai, kowa ya zo nan, har da wanda ba 'yan arewa ba. So wannan abu ne wanda shi muke mashi kyauta da shi ma zai gaji mahaifinsa, saboda shugabanci da ya na adalci, shi sa yau duk aka halara a wajen nan. So muna wa kuma mai wa shi kansa gwamna godiya na jajircewa da ya da tabbatar da yau ranar nan ta zo ta yi kyau da gudunmuwa da gwamnati ta bayar. To wannan shine shawara kawai da za mu iya bayarwa. Allah ya kawo zaman lafiya.
A madadin Muhasa Rediyo da Talabijin, muna taya masarautar Dutse murna, Allah ya taya riƙo. Hassan Abdu Mai Blouse daga Dutse, jihar Jigawa.